Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Muna bisa kan Suratul Fathi, sura ta 48 mai ayoyi 29. Karatunmu wanda ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 25. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 26, faɗin Allah ta'ala, idh ja'ala alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ta'ala ya ce, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyya. A yayin da waɗanda suka kafirce suka sanya a cikin zukatansu zahin kishi, zahin kishi irin na jahiliya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sai Allah ya saukar da natsuwan shi akan manzon shi, wal alal mu'minina, kuma ya saukar da ita akan masu imani. Wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma ya lizumta musu kalma ta taqwa. Wa kanu ahqqa biha, kuma suka kasance su ne suka hi cancanta da ita, wa ahlaha, kuma su ne ma'abutanta. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, kuma Allah ya kasance masani ne ga dukkan komi. Allah ta'ala ya ce, idh ja'ala alladhina kafaru. Idh wannan yana da alaka da la'azzabna alladhina kafaru. Kenan la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban aliman idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya. Kenan lokacin da kafirai suka sanya kishi a cikin zukatansu, kishi irin na jahiliya. Wannan kishin da Allah ta'ala ya ambata cewa sun sanya a cikin zukatansu, malaman tafsiri sun ambata ababe kamar haka. Akwai wanda suka ce wato kishin da suka sanya a zukatansu shine hana musulmai su shiga Makka, su nihi wajen masallaci na Makka su yi wato umara. Sannan kuma da wato daga cikin kishin da suka sanya a cikin zukatansu akwai cewa da suka yi ba yayyewa waɗanda suka kashe ‘ya'yanmu, suka kashe ‘yan uwanmu, yanzu kuma muna ji muna gani muga sun shigo suna ɗawafi a ɗakin Ka'aba, suka ce wannan ba yayyewa. Don haka suka ce sun rance da Lata da Uzza ba za su bari su shiga ba. Wato da hana da suka yi a rubuta, ko kuma ƙin yarda da suka yi a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, suka ce su ba su san wannan ba, kawai a rubuta Bismikallahumma. Da kuma nema da suka yi a goge Muhammadun Rasulullah, a rubuta kawai Muhammadu ibn Abdullah. To waɗannan su ne abin da malaman tafsiri suka ambata akan alhamiyya wadda suka sanya a cikin zukatansu. Suka ce waɗannan ababen da suka yi duka ababe ne wanda ba na daidai ba, ko a aƙidunsu su da karan kansu ba daidai ba ne. Amma ba abin da ya ja su suka yi sai kawai zahin kishi. Zahin kishi na wato za a yi ma gumakansu kishiya. Saboda haka wannan ciwon shine ya taso, suka ce kawai ba za su yarda ba. Abinda daidai ne suka yarda da shi, abinda addinin su ma ya hana su aikatawa suka aikata. Suka aikata ababe na sabo masu yawa. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliya. Wato nan da Allah ya ce kishi na jahiliya domin zargi ne, domin yare na Alkur'ani duk in ya jingina abu ga jahiliya to zargin shi ne yake. Kamar yadda Allah ya ce afa hukumal jahiliyati yabghun, kamar yadda Allah ya ce yazunnuna billahi ghayral haqqi dhannal jahiliyya, kamar yadda Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai Allah ta'ala ya saukar da natsuwar shi akan manzon shi, wa alal mu'minina, kuma ya saukar da ita kan masu imani. Ma'ana su masu imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su wannan kishin da wannan hushin irin na jahiliya bai taso masu ba. Su kafiran Makka ya taso masu hamma sun aikata ayyuka na asha, amma Allah ta'ala sai ya saukar da natsuwa ga masu imani.
Duk da wato hukumce-hukumcen da kafiran Makka suka yanke na rashin adalci da na zalunci, to su sai Allah ya saukar masu da natsuwa, suka tabbatu akan abin da shine daidai, ba su ƙetare iyaka ba, suka yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi abin da manzon Allah ya bi, shi kuma manzon Allah ya bi abin da Allah ya zaɓa mashi. Don haka Allah ta'ala ya saukar da natsuwan shi ala rasulihi wa alal mu'minin. Kamar yadda ya faɗi kwatankwacin haka cikin suratul Tauba, Allah ta'ala ya ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Sannan Allah ya saukar da natsuwan shi ga masu imani, ya saukar da shi ga wato mummunai. Haka Allah ta'ala ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Haka Allah ta'ala ya saukar da natsuwan shi ga manzon Allah sallallahu da masu imani, kamar yadda ya faɗi a sauran ayoyi. To cikin wannan sura Allah ya tabbatar da gurin saukar, domin nan Allah ya ce ya saukar da natsuwa, amma cikin sura akwai ayar da ta tabbatar da gurbin natsuwai. Sai Allah ta'ala ya ce wato fi qulubihim, Allah ya saukar da natsuwa, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan masu imani. Wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma ya lizimta masu kalima ta taqwa. Wace kalima ce kalmar taqwa? Kalmar kiyaye dokokin Allah, kalmar tsoron Allah, ita ce kalmar la ilaha illallah. Haka da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara, kenan ita ce kalmar taqwa, kamar yanda wato ita ce kalmar da Allah ta'ala ya ambata cikin suratu Zukhruf, ya ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kenan ita ce kalma baqiya. Sannan ita ce da'awatul haqq, a inda Allah ya ce lahu da'awatul haqq. Ita ce al'urwatul wuthqa da ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kenan ita ce kuma al haqq, a inda Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ita ce albaqiyatu salihat, a inda Allah ta'ala ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Kenan wannan kalima Allah ta'ala ya kira ta da sunaye da dama cikin Alkur'ani. To a nan ya ce wa alzamahum kalimatat taqwa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce kalimatat taqwa shine la ilaha illallah wallahu akbar. Riwaya shi kuma daga Atal Khurasani ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ita ce kalimatu taqwa. Wasu daga cikinsu suka ce kalimatu taqwa ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce kalimatu taqwa. Wani daga cikin tabi'ai ya fassara kalimatu taqwa ya ce hiya kalimatul ikhlas, shine kalmar ikhlasi. Kenan alzamahum kalimatu taqwa akan fasarar shi Allah ya lizumta masu wato tsarkin zuciya da ikhlasi, wanda dama kalimatu taqwa ita ce kalma allati yuttaqa biha shirk, kalmar da ake kiyaye shirka da ita, kenan ake tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malaman tafsiri suka ce kalmatu taqwa ita ce Bismillahir rahmanir rahim, saboda lokacin da suka nemi a tabbatar da ita su mushrikai suka ce a goge ta, kenan sai Allah ya lizumta masa wannan kalma wadda ita ce kalmatu taqwa. Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Allah ta'ala ya ce kuma suka kasance su suka hi cancanta da ita, ma'ana wa kanu ahqqa biha min kuffari quraishin, suka zaman su suka fi cancanta da ita akan kafiran quraishawa, wa ahlaha kuma su ne ma'abutanta. Don haka wannan kalmai duk wanda ya shiga musulunci to yana zamo shine ma'abucinta, gwalgwadon rukunci da musulunci, gwalgwadon yanda yake cancanta da ita kuma yake zama wa ma'abucinta, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗi a tafsirin shi. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, kuma Allah ya kasance masani ne game da dukkan komi. Na'am.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Allah ta'ala ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Haƙiƙa Allah ya gazganta wa annabin shi maholkin da yayi na gaske ne. La tadkhulunna al masjid al Haram, haƙiƙa za ku shiga masallaci mai alhurma insha Allah, in Allah ya so, aminina, kuna cikin aminci, muhalliqina ru'usakum, kuna masu wato aske kawunan ku gaba ɗaya, wa muqassirina, kuma kuna masu saisaye, la takhafuna, ba ku jin tsoron komi. Fa'alima ma lam ta'lamu, sai Allah ya san abin da ku ba ku sani ba, faja'ala min duni zalika fathan qariba, sai ya sanya wani buɗi gabanin haka wanda yake na kusa. Huwa alladhi arsala rasulahu, shine wanda ya turo manzon shi bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, domin ya hihita shi ya ɗaukaka shi akan dukkanin addinai, wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zamo mai shaida. Kamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahi Hudaybiya, a Madina yayi wani maholki. Maholkin sai manzon Allah ya zo ya faɗa wa sahabban shi, ya ce yayi maholkin wato suna shiga Makka kuma suna ɗawafi a Ka'aba, wasu na aske kawunan su, wasu na saisaye, wasu kuma suna abin nan, suna kwakwal. Sai manzon Allah ya faɗa masa maholkin a haka. Bai faɗa masa cikin maholkin ba cewa umara suke ko hajji suke. Shi dai ya dace ya yi maholkin ga sunan suna shiga Makka kuma suna ɗawafi a ɗakin Ka'aba. To lokacin da aka yi wannan tahiyai ta Hudaybiya, ko da aka je an yi yunƙurin a tai a yi umara, wasu daga cikin sahabbai sai suke ɗauka fasarar maholkin ne zai tabbata. Ko da aka dawo ba a samu aka shiga ba, sai suka fara cece kuce bisa kan zancen. Tun ana yi can ƙasa ƙasa munafukai suka fara tado zancen, yau ina maholkin da ya ce yayi. Ya ce ai an ce maholkin annabawa gaskiya ne, kuma gashi ya ce yayi maholkin ana shiga maka, yanzu gashi an koro mu, ya kenan? To wasu sai suka kasa haƙuri. A wata riwaya an ce Umar bin Al-Khattab ne ya zo da kanshi, ya ce ya ma'aikin Allah, ina maholkin nan da kake ba mu labarin cewa ga mu nan mun shigo Makka muna ɗawafi cikin aminci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, shin da na ba ku labarin maholki na ce maku a wannan shekarar ne za mu shiga? Sai Umar ya ce a'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to tabbas za mu shiga Makka kuma za mu yi ɗawafi a Ka'aba. Insha Allah za mu shiga, za mu yi ɗawafi. Don haka sai manzo Allah sallallahu ya tabbatar masu da cewa wannan mafarkin nashi babu iyakance lokacin da zai tabbatuwa, amma dai tabbas gaskiya ne. Don haka sai shekara ta bakwai, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryo domin ya zo ya yi umratul qada, ya zo tare da sahabban shi suka shiga Makka cikin aminci, babu rigima, babu tashin hankali. Wato kamar yadda aka yi alkawali, manzo Allah sallallahu ya cika alkawali, ya fi kowa tsare alkawali, wanda da ma kafirai suka samu labarin gashin nan ya taho zai shiga, hankalinsu ya tashi. Wasu suka zo suka tarbiyya suka ce kadda a ce warware alkawali ne zaka ya ce a'a, yana nan akan alkawalin da aka yi daram. Don haka sai manya-manyan kafirai da suke jin tsoro na cikin Makka duka suka tsere, suka ce su wannan abun bakin ciki ba za a yi shi gabansu ba, su su shigo suna ɗawafi a ɗakin Ka'aba suna kallo. Da haka suka huta can wajen Makka, su kuma sauran masu rauni da mata da yara duka suka zauna bisa hanya, wasu suka fito bakin ƙofar gidajensu suna kallon yadda musulmi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shigo cikin Makka salim alim, wato cikin aminci, babu wata matsala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake jaye da wato taguwan shi shine Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhu, yana jaye da linzamin taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka shiga Makka. Yana maimaita wasu baitoci da yake cewa bismillazi la dina illa dinu, bismillazi muhammadun rasuluhu, khallu banil kuffari an sabili, al yawma nadribukum ala tanzili, kama darabnakum ala ta'wili, darban yuzilu al-hama an maqili wa yuzhilu al-khalila an khalili, qad anzala Allahu ala rasuli fi suhufin tutla ala rasuli bi anna khayral qatl fi sabili, ya rabbi inni mu'minun biqili. Yana maimaita waɗannan baitocin wanda abin da suka kumsa daga ciki yana cewa Wato al-yawma nadribukum ala tanzili, a yau za mu duki wuyanku, za mu buge ku a yau akan alqur'ani wanda aka saukar, kama darabnakum ala ta'wili, kamar yadda can baya muka duke ku akan tawilin alqur'ani. To darban, yau za mu yi muku dukan tsiya, yuzilul hama an maqili, bugun da zai dora gusar da kanu daga wajajensu, wa yuzhilul khalila an khalili, kuma dukan da zai sa mutum ya mance da abokin shi. Yace qad anzalallahu, haƙiƙan Allah ya saukar a cikin littafin shi, bi anna khayral qatl fi sabili, cewa mahi alherin kisa shine kisan da aka yi wa mutum cikin hanyar Allah. Yace ya rabbi inni mu'minun bi qili, ya Ubangiji ni na imani da wannan magana. To haka Abdullahi ya dora rairaye waɗannan baitocin, aka shiga wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan mahalkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai, sai wasu suka ɗauka shikenan ai wannan mahalki babu zancen shi kenan, munafukai suka samu abun haɗi. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq, haƙiƙa tabbas Allah ta'ala ya tabbatar wa manzon Allah mahalkin da yayi mahalki ne na gaskiya. La tadkhulunna al masjidal haram, tabbas za ku shiga wato masallaci mai alhorma insha Allah. Allah ta'ala ya kawo kalmar insha Allah, wadda ba tana nihin shakku ba akan magana ko togace wani abu ciki, a'a, domin saboda karantar da musulmi cewa su ɗora kawo sunan Allah domin neman albarkanci cikin zance, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin wato suratul Tauba da suratul Kahf. Allah ta'ala ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Aminina, kuna cikin aminci, kinin za ku shiga Makka, shiga a hali na kuna cikin aminci, babu tsoro, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, kuma cikin ku akwai wanda ma za su wato aske kansu su yi kolo, akwai kuma wanda za su yi saisayi. Kenan wannan yana nuna cikar aminci, tunda wanda zai ba da kanshi a aske mashi a mai kolo, kaga yana cikin kwanciyar hankali. Da haka cikin ku wasu za su zaɓi su yi kolo, wasu za su zaɓi su yi saisaye. Kenan kuma cikin haka akwai nuna za ku yi cikakken aikin hajji tare da dukkanin ibadojin da ake yi, da abubuwan da ake na aikin hajji za ku yi, har ku zo inda za ku yi saisaye ko kolo. Domin a aikin hajji da an zo wajen aski to shikenan an zo ƙarshe, an zo ƙarshe ƙarshe. Don aski ran sallah ake yin shigo a garan nan kenan aikin hajji ya fara zuwa ƙarshe. Shi sama da an waye gari safiyar sallah aka yi jihar shedan, aka yi aski, aka yi yanka, to shikenan an yi at-tahallul awwal. Don haka wato Allah ta'ala ya tabbatar masu da cewa za ku shiga kuma za ku yi umara har ku kai lokacin da za ku yi saisaye, wasu su yi kolo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato a wannan lokacin ne yayi addu'a, yace Allahumma rahamil muhalliqin, ya Allah ka yi rahama ga masu yin kolo. Sai suka ce wal muqassirina ya rasulullah, hadda masu saisaye ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce Allahumma rahamil muhalliqin, ya Allah ka yi rahama ga masu yin kolo. Qalu wal muqassirina ya rasulullah, suka ce hadda masu saisaye ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ƙara maimaitawa Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah ka yi rahama ga masu yin kolo. Sai suka ƙara cewa ya ma'aikin Allah a sa hadda masu saisaye. A cikon na huɗu sai ya ce wal muqassirin, to da masu saisaye su ma. Wannan ya nuna kenan kolo shi ya fi daraja a wajen aikin hajji. Nan aikin hajji ake zance ku umara, kanka zo ka tartsa kolo. Aka zo ka tartsa kolo da cikin gari kana yawo ka ce annabi ne ya ce Allah ya rahama ga masu kolo. Na wajen aikin hajji ko wajen umara to tabbas kolo ya fi daraja akan saisai. Amma su mata ba a yarda ba su yi kolo, saboda shari'ar musulunci ba ta yarda ba mace ta aske gashin ta gaba ɗaya sai in larura ce ta bujuro mata. Idan an tulla mata duci ya bule mata kai, ana sa a mata fansama, to kaga babu lahi an mata kolo. Ko kuma wasu kuraje sun hoto mata ga kai ko wani ciwo wanda dole sai an aske gashin gaba ɗaya a yi magani, wannan ba lahi. Amma haka nan dai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ba a yarda ba musulma ta yi kolo. Wannan aikin gwarawa ne wanda ba musulmai ba. Amma musulma da kolo wannan abin mamaki ne, sai in ta lalace gaba ɗaya. Kuma sai larura wadda ba a fatanta, a ce mace larura ta zo mata wadda sai an yi wata kolo. To ko a wajen aikin hajji kolo ya fi daraja.
Amma dai banda mata, su mata sunna su shine kawai su yi saisaye. Saisayen ma ba su zo su aske gashin su ba. Idan mace ta walwale gashin ta gaba ɗaya, za ta kama shi gaba ɗaya daga can sama, sai ta ɗan dace karan shi kenan. Shine saisayen mata a wajen aikin hajji. Don haka, wa alaikum salam. Jarirai da aka haifa, shi jariri sunna shi shine rabbakwai kin shi a mai aski. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Kowane jinjiri da aka haifa yana gwama da dabba shi ta yanka wadda za a yanka mai ita rabbakwai, kuma sai a yi mashi kolo kuma a raɗa mai suna. Kenan kaga rabbakwai ake raɗa suna ko? In kuma kaga dama sai ka raɗa shi tun da aka haiho shi, wannan duka ya tabbata. Ya halatta ka sa mai suna kamar a haihe shi ma, ka ce dirar da Allah ya bani ɗa sunan shi Bala, tun daga ran kawai misali, tun kamin ma ka same shi ka raɗa mai suna. Sannan haka ya halatta ka bari sai an haiho shi, radda aka haiho shi ran nan ka sanya mai suna, duka ya tabbata. Manzon Allah radda aka haiho mai Ibrahim ran nan ya raɗa mai suna. Sannan kuma hadisi ya tabbatar da ka bari har bakwai, shi ma duka yayi. Kenan sannan abin da cikin abubuwan da ake rabbakwai akwai raɗa ma jariri suna da yi mai kolo da kuma wannan. Sai dai shi ba a cewa a mai saisaya, kolo ake mashi kawai jariri. Wani shi yake wai kamar ya aske gashi mai kyau, da haka sai tara wannan gashi. An ka bar shi ka bar bala'i. Matsala ne barin wannan gashin, ba rahama bace, ba alkhairi ba ne. Aske shi shine daidai, kuma shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah ta'ala ya ce muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Allah ta'ala ya ce ba za ku jin tsoro ba, ma'ana saboda aminci da kuke ciki ba ku jin tsoro lokacin da kuke dawafi wasu su kawo maku hari, kuma ba za ku jin tsoro ba lokacin da kuka zauna kuna hutawa wasu zo su farmake ku, babu wannan zancen. Allah ta'ala dai ya kore shi, ya ce kenan za ku yi shi cikin aminci da kwanciyar hankali. Fa'alima ma lam ta'lam. To amma sai Allah ya san abin da ku ba ku sani ba. Kenan Allah ta'ala ya san wata hikima ta a jinkirta maku wannan shiga Makka da kuke so ku yi. Malam ta'alamu, don haka faja'ala min duni zalika fatahan qariba. Sai Allah ya sanya wani buɗi na kusa gabanin wannan shiga Makkan da ya kaddara za a yi. Wannan buɗin shine wato sulhul Hudaybiya da aka yi ko, wanda dalilin shi musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu rinjayi, al'ummomi suka yi ta shiga musulunci. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Wato idan kana kwankwanto akan manzon Allah ya mafarki zai tabbata ko ba zai tabbata ba, to baka san Allah ba. Shi Allah nan shine wanda ya turo manzon shi bil huda wa dinil haqqi, da shari'a kuma da addini na gaskiya. Malamai suka ce shari'a shine al-ilmun nafi', al-huda kenan, wal wa dinil haqq kuma shine al-amalu salih, aiki na gari. Kenan Allah ta'ala shi ya turo annabin shi da ilimi mai amfani da kuma aiki na gari. Musulunci kenan ya zo da wannan, ya zo da ilimi wanda yake da matuƙar amfani ga mai shi, sannan kuma da aiki wanda yake nagari. To Allah ya turo shi ne li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya hihita shi akan duk wani addini. Na haka wannan addinin na Allah, Allah ta'ala ya ɗauki alƙawalin hihita shi akan kowane addini. Kaga a nan sai Allah ta'ala ce wa kafa billahi shahida. Amma a cikin suratu Tauba da cikin suratu As-Saf sai Allah ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Yace ko da mushrikai ba su so ba, sai Allah ya yi haka. Yanan ko da mushrikai sun dage suna ta zuba kuɗi, suna ta dabarbaru akan su ma shirka su sai ta ɗaukaka, su ma addinin su sai ya ɗaukaka, to Allah ya ce sai ya ɗaukaka musulunci, ya hihita shi akan dukkanin addinai, ko sun so ko sun ƙi. Don haka ɗaukakar addinin musulunci wannan alƙawali ne na Allah wanda ya nuha, kuma Allah ya cika alƙawalin shi, domin ya ɗaukaka addinin nan akan duk wani addini. Allah ta'ala ya ce wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zamo mai shaida. Kenan ko da su wato mushrikai ba su shaida ba cewa shi annabi Muhammadu Rasulullah ne, to Allah ya isa ya zamo shi mai shaida akan haka. Na'am.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu ma'aikin Allah ne, wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Tarahum ruk'an sujjadan, zaka gane su suna ruku'i suna sujada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga wajen Allah da kuma yarda. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamomin su a huskokin su na gurabin sujada. Zalika mathaluhum fit tawra, wannan shine misalin su a cikin at-taura. Wa mathaluhum fil injili, kuma misalin su a cikin injila, ka zar'in akhraja shat'ahu, kamar wato ciro ne ya fitar da, wato akhraja shat'ahu, ya fitar da ɗan shi, fa azarahu, sai ya ƙarfafa shi, fastaghlaba fastawa, sai ya kaurara ya daidaita, ala suqihi, akan kabarin shi. Yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar, yu'jibu zurra, wato yana burge manoma, liyaghiza bihim al-kuffar, domin ya bakanta wa kafirai rai da su. Wa'adallahu allazina amanu, Allah yayi alƙawali ga wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, minhum, daga cikin su, magfiratan, na gafara ta musamman, wa ajran azima, da lada mai girma. Allah ta'ala ya ce Muhammadun Rasulullah, wato annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ɗan aikin Allah ne. Kaga kenan wato shi yasa wasu malamai suke ganin cewa kafa billahi shahida da Allah ya ce haɗe yake da Muhammadun Rasulullah, kamar a ce Allah ya isa ya zamo mai shaida. Idan su mushrikan Makka sun ce a goge Muhammadun Rasulullah, su ba su yarda ba, to shi Allah ya isa ya zamo shi mai shaida ne akan cewa annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Kaga nan wani yabo ne Allah ta'ala ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yabe su da cewa su mutane ne masu tausayin juna tsakankaninsu, suna sauƙaƙa mu'amala da juna, ba su kausasa ma juna wajen mu'amala, ba su tsananta ma juna, suna haƙuri da juna, suna wato tawadu, ƙanƙan da kai ga juna, amma kuma tsakaninsu da kafirai kuma babu ɗaga ƙafa. Ashidda'u alal kuffar, masu tsanantawa ne ga kafirai. Kenan ya junansu su mutane ne masu ƙaunar juna, masu tausayin juna, masu rahama, masu tawadu'u, masu sauƙin mu'amala da sauƙin kai. Wato shi yasa wani ma ya ce wato in ka gansu ya junansu kawan marar lahiya saboda sauƙaƙa ma juna. Ya ce amma in ka gansu kuma a fagen yaƙi kamar zakuna, saboda babu sassabci wajen yaƙatar kafirai. To wannan shine cikakkiyar sifa wadda Allah ta'ala ya yabi sahabbai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yabe su da wannan sifa. Kenan su ya junansu akwai sauƙaƙawa, akwai tausasawa, akwai nuna ƴan uwantaka ta musulunci da ƙaunar juna. Amma tsakaninsu da kafirai to akwai kausasawa, suna gallaza ma kafiri, kafiri ba ya jin daɗin su, kuma kafirin hakoda shi ya haye su. Ga su Abu Ubaidah ibn al-Jarrah nan wurin, wanda aka zo yaƙi, ko wani yana neman uban shi ya kashe, wani yana neman ɗan uwan shi ya kashe, wani yana neman ɗan shi ya kashe. Kamar yadda suratul mujadala a ƙarshen ta kawo wannan kissa. Kenan kaga su in dai aka ce kafiri ne to kawai ba su ba shi, babu sassabci tsakanin su da shi. To irin wannan sifai wadda Allah ta'ala ya yabi sahabbai da ita, Allah ya tabbatar da cewa sifa ce ta waliyan Allah sahabbai, kamar yadda ya faɗi a suratul ma'ida, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im.
Yace wato Allah zai zo da wasu mutane na daban, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wanda shi Allah yake son su kuma su ma suna son shi. Kaga waliyai kenan ko? Don wanda yake son Allah, Allah yana son shi, waliyi ne. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ga masu imani, masu sauƙin mu'amala ga masu imani, a izzatin alal kafirin, amma masu izza, masu buwaya akan kafirai, wanda ba su da rangwame akan kafirai. Haka Allah ya yi wa annabin shi umarni ya sifantu da irin wannan sifai. Allah ta'ala ya ce mashi wakhfid janahaka lil mu'minin, ka lausasa mu'amalarka ga masu imani. Kuma ya ce mai wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka lausasa mu'amalarka da waɗanda suka bi ka na masu imani. Kuma Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan wannan sifai ta tausayawa da lausasawa da sauƙaƙawa wajen mu'amala. Yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Wato fa bima rahmatin min Allah, ai saboda rahamar da Allah ta'ala ya yi maka ne linta lahum, ka lausasa mu'amala da su. Su kuma kafirai da wanda ba musulmai ba, Allah ya ce ya mai umarni cewa ya kausasa musu, ya kausasa mu'amala da su. Allah ya faɗi haka cikin suratu At-Tahrim, kuma ya faɗi cikin suratu Tauba. Yace ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Su samu kaushi a wajen su samu tsanani, su same ku kan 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 kam. Duk in kafiri ya kwankwasa ko ina kwankwasa ji akwai tauri, ba kan wallasa bace. Don haka min da Allah ya ce walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah bai taba ba da dama ba ga kafirai ga kan masu imani. A sai dai shi mai imani in shi ya lalace ya ba da ƙofa ko ya ba da dama ya koma dan wankin karen baturi. Amma ina imani Allah ta'ala ya ba shi izza. Don haka a wannan aya ta tabbatar da abin da waɗancan sauran ayoyi suka tabbatar. Sannan kuma wato wannan aya ta karantar da mu cewa ashe ba a san mutum ya zamanto shi kullum kuma kowane lokaci shi ɗan laushi ne. Shi mutum ne mai sauƙi, mai laushi, jani talauni, kullum haka yake. A ya kamata wata rana wato kuma kamar yadda ba a san mutum ya zamo mai tauri, shi kawai kullum kakkan kawai yake. A so ake ka yi amfani da sauƙi inda ya dace a amfani da shi, kuma ka yi amfani da tauri inda ya dace. In ya zamanto kai gaba ɗayan ka tauri ne, to an samu matsala, ka zama mai busasshen zuciya kenan. In kuma ya zama gaba ɗayan ka laushi ne, to an samu matsala. Ƙarshe kidahumi za ka komawa da malam zuru, domin wanda laushin shi yayi yawa, to ko a gidan shi bai iya cewa ƙala, za a iya kai wato za a iya cin kare ba babbaka, a yi duk abin da aka ga dama ba zai ce. To shi a musulunci yana son mutum ya zamo mai tsanantawa inda ya dace a tsananta, mai sauƙaƙawa inda ya dace a sauƙaƙa. Akwai laushi gare shi, sannan kuma akwai tauri gare shi. Ɓangaren tauri ya nuna tauri, ɓangaren laushi ya nuna laushi. To wannan ita ce sifa mahihiciya. Amma duk lokacin da mutum ya yi amfani da wato wata sifa a inda ba ita ba, to ole da ya zama yabo sai ya zama zargi a gare shi. To kaga Allah ya faɗa mamu mu'amalar da suke tsakaninsu da bayan Allah ko? Tsakaninsu da halittun Allah, in mai imani ne kai to akwai ta sauƙaƙawa. In kuma kafiri ne to babu sauƙaƙawa, sai tsanani. To sai Allah ya faɗi kuma mu'amalar su tsakaninsu da Allah. Sai ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. A ɓangaren mu'amalar su da Allah, tarahum, zaka gane su. Sai Allah ya kawo fi'ilin mudari'i. Shi kuma fi'ili mudari'i ya dullu ala tajaddudi wal istimrar, yana nuni akan maimaituwar abu da kuma ɗorewa. Kenan duk lokacin da ka ga damar ganin su, to za ka gane su cikin hali na rukka'an sujjada, suna ruku'i suna sujada. A kowane lokaci cikin sifansu wadda ta lizumce su, suna yawaita ruku'i ne da sujada, ma'ana suna yawaita salloli ko. Sai Allah ya faɗi ruku'i da sujada saboda su ginshiƙai ne a cikin sallah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala Allah da yardan Allah. Wannan yawan sallah da suke, neman yardan Allah suke, neman falala Allah suke. Kaga cikin haka akwai tabbatar mama da cewa yawaita salloli na filfili yana sa mutum ya sami yardar Allah, yana sa mutum ya samu wato falala daga wajen Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamominsu a huskokinsu na gurabin sujada, ma'ana za ka ga alamominsu a huskoki na alamomin sujada da suke. To wannan simahum, alamominsu, Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan me ake nihi da wannan alamomi. Wasu malamai suka ce kawai khushu'i ne ake nihi. Haka aka tambayi Mujahid, Mansur ya tambaye shi cewa menene ma'anar simahum fi wujuhihim, sai ya ce al-khushu', ya ce shine khushu'i. In ka gane su a sallah za ka gansu cikin natsuwa suke sallah, suna da khushu'i, shine alamar ta huska. Sai shi Mansur ɗalibin Mujahid ne sai ya ce ni kawai ina ganin kamar wannan alama ce da take hutawa ga goshi. Sai Mujahid ya ce mai a ba ita bace, wannan tana iya fitowa ga huskar wanda ya ma hifir auna busassar zuciya. Ya ce don haka ba ita bace ba, ka iya ganin ta ga huskar wanda zuciyan shi ta hifir auna zama busasshiyar zuciya. Haka Mujahidi Allah yi mai rahama ya ce. Wasu kuma malaman sun fassara cewa eh wannan alama ita ce wadda take bayyana a huska, wato tsakankanin idanu guda biyu, wadda take alama sujada, yawaita sujada sai sa ya bayyana. Wasu kuma malaman tafsiri sun ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, ai ana nihin rana alkiyama zaka ga alamomin sujada ya bayyana a huskansu, ba nan duniya ba suka ce ake magana. Wasu malamai sun ce duk mutumin da ya yawaita sallah cikin dare to huskar shi za ta bambanta da huskokin waɗanda suke yawaita kwana cikin dare. Kamar yadda Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala aka tambaye shi ma balul mutahajjidina humu ahsanun nasa wujuhan, me yasa su masu ƙiyamar laili, masu sallah cikin dare ya zaman sun hi mutane kyawun huska? Sai Hassan al-Basri ya ce li annahum khalaw bir rahmani fa albasahum nuran min nuri. Ya ce saboda sun keɓanta da sarki mai rahama, shi kuma sai ya sanya masu wani haske daga cikin hasken shi, yasa suke bambanta da sauran mutane. To su wato suna gano mutanen da suke yawaita kiyaman laili da wato haske na musamman, annuri na musamman wanda Allah yake sanyawa a cikin huskokinsu. To simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ta'ala ya ce zalika mathaluhum fit taura, wannan shine misalin su a cikin at-taura. Kenan ana waƙafi a nan ko? Wasu kuma suna waƙafi akan zalika mathaluhum fit taurati wa mathaluhum fil injil, sai a tsaya nan wurin. Da aka yi waƙafi a nan kenan sai ya zamo wannan shine misalin su a cikin attaura kuma shine misalin su a cikin injila. Wannan yana tabbatar maka da ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da sahabban shi an gayi sifofin su cikin attaura da injila, kuma an ba da labarin su, an ba da labarin sifofinsu da yawan ibadansu, kuma an gayi labarin yadda suke da tsananin riko da addininsu, suke da tsananin riko da addininsu, suke da kaushi na hali game da kafiri, suke da kuma sauƙi da sanyi da laushin mu'amala game da ɗan uwansu musulmi. Wannan sifar tasu an gaye ta cikin attaura, an gaye ta cikin injila. Allah ta'ala ya ce zalika mathaluhum fit taura, wannan shine misalin su a cikin attaura wanda Allah ta'ala ya buga. Sai ya ce wa mathaluhum fil injil, akan kenan qira'a ta waqafi a can, kuma misalin su a cikin injila ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suq. Misalin su a cikin injila kamar misalin wato ciro ne na shuka, akhraja shat'ahu ya fitar da 'ya'yan shi, kenan shat'ahu shine wato farahu 'ya'yan shi, fa'azarahu sai ya ƙarfafa wannan 'ya'yan nashi, fastaghlaba fastawa ala suqihi sai ya kabrara yayi ƙarhi ya daidaita akan karan da yake akan shi, yana wanda ya fito akan shi shine suqi. Yu'jibu zurra, saboda yanda ya fito da farko ya fito a matsayin yanda ɗan ciro yake hutawa ko cikin rauni baya da ƙarfi, amma ko da ya fito ya huddo kai sai ya hudda ‘ya'ya, yana tahiya yana ƙara ƙarfi, yana tahiya yana ƙara ƙarfi, har sai da ya ƙarfafa ya yi ƙarfi, iccen nashi ya ƙarfafa ya yi tsaye da kanshi, ya ƙarfafa ‘ya'yan shi gaba ɗaya suka zamanto masu ƙarfi. Sai Allah ta'ala ya ce yu'jibu zurra, yana birge manoma. Duk wanda yake da ƙwararre ne akan noma in ya ga irin wannan ɗan iccen sai ya ga ya birge shi, saboda yanda ya kama da kyau, ya kama kanshi kuma ‘ya'yan shi suka fito suka kakkewaye shi suka zamo masu ƙarfi tare da shi. To Allah ta'ala ya ce wannan shine sifar manzan Allah da shi da sahabban shi. Misalin da Allah ya buga a nan cikin Injila na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, ya buga misalin cewa kenan shi manzan Allah ka zar'in ciro, wannan waye ciron dan icce, waye dan iccen da ya ciro shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi aka misalta da zar'i. Akhraja shat'ahu, ya fitar da ƴaƴan shi, wannan ƴaƴan suwaye? Sahabbai ake ne wanda suka zo suka yi imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Fastaghlaba fastawa ala suqihi, wannan kuma an nuna yanda suka taso suna cikin rauni, da 'yan kaɗan ne su, ba su da yawa, amma sannu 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 suka ɗora yawa, suka ɗora yawa, suka ɗora ƙarhi, suka ɗora ƙarhi, har sai kai suka zama masu ƙarhin tsiya, duk inda wani kafiri yake yana shakkunsu. Ya marra'a umaran taksuhu burdatuhu wa zaitu udumun lahu wal kuhu ma'awahu yahtazzu kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa mulukur rumi takhshahu hiya alhanifatu aynullahi takla'uha fa kullama hawalu tashwiha hashahu. Su Kisra da Kaisar suna da nisa tsakaninsu da inda su Umar suke bayan ma rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kowa aka kawo mai labarin Umar, duk yanda yake ji da kanshi, yake da girman kai, shi mai mulki ne, sai ya ji ruwan jikin shi ya kaɗa. Da an ce mai Umar bin Al-Khattab ya ce, to kamar i da ganin saƙon sai ji hankalin shi ya tashi. Yanzu ana ba shi labarin wasu mutane wanda ba su da ragowa game da makiyinsu, ba su da sassabci akan makiyinsu. To haka lokacin Umar bin Al-Khattab, wato aka turo wani mutum daga Rome ya zo ya gana da Umar bin Al-Khattab. Tun lokacin da aka ce mai ya tahi zai gana da Umar, hankalin shi ya tashi. Umar dai wannan wanda muka ji duk duniya ta cika da labarin shi, ana jin tsoron shi, yanzu ni za a tura in yi ido da ido da shi? Ce lalle akwai ta. Ya ɗora tunanin to wani irin kaya ne ya kamata ya sanya saboda tarban Umar. Ya aza su musulmin kaya ne, bisan su musulmi ba ne na Allah, abin cikin zuciya yake ba ga kaya ba. Da haka shi sai ta tunanin to wani irin kaya ya wahalar da kanshi wajen tunanin shiga da shiri wanda ya kamata ya je, saboda sarkin duniya ne zan je wajen shi, shi ne wanda duk duniya ana jin tsoron shi, ana jin labarin shi. To aka tura shi a matsayin shi na minista ya je ya gana da Umar. Ya yi tahiya wadda ta kai kimanin ta wata guda kamin ya zo Madina. Ko da ya shigo Madina ya ƙara shiryawa, ya ƙara kakkaɓe ƙura da kyau, ya shigo gari. Shigo gari da shiga su irin ta wato Yahudawa. Ƙarshe sai ya fara tambayawa, wai ina ne benen Umar yake, Amirul Muminin? Wanda ya tambaya sai ya ce, wani irin bene kuma? Ya ce Umar ne aka turo ni wajen shi, ina zangane shi? Ya ce in gidan Umar bin Al-Khattab kake nema ka je ka tambaya, ka ƙara gaba ka tambaya, za a nuna ma gidan shi. Ko da ya tunkaro cikin gari sai ya haɗu da Abdullahi ɗan Umar. Sai ce ina ne benen Umar bin Al-Khattab yake? Aka ce ma ga gidan shi nan bakin dawa kana kai. Ya ce kai, Umar inda nake tambaya shugabanku na gaba ɗaya nake nihi, shi nake tambaya ka ina ne gidansu yake. Ya ce ah, ba Umar bin Al-Khattab ba, Amirul Mu'minin ne? Ya ce ga gidan shi nan wuri, ka shiga nan ka sallama, in ba ya nan to ka diba masallaci yana nan kwanci. Tun daga nan ya fara sakin baki yana mamaki ga yanda su shugabannin su suke, in za su fito su wuce sai an yi ta tattara mutane, an yi ta bala'i da makamai kamar za a jirkice ƙasa. Sai mamaki wa an ce Umar kinnan da suke jin labarurkan shi tsawon lokaci hankalinsu na tashi, wanda ke razana shugabanninsu, amma yanzu gashi an ce wai shiga gida kawai ya sallama yana nan ciki. Ko da ya shiga ya sallama sai aka ce mashi a diba dai nan cikin masallaci yana nan kwanci, in ba ya nan masallaci to akwai wani icce da yake huta ƙarƙashin shi nan wajen gari, da ka ɗan gangara nan wurin akwai wani icce yana nan ƙarƙashin shi yana ɗan huta wani ne. Mutum wannan ya zo masallaci ya duba babu Umar. Sai da ya gangara cikin dawa kawai sai ya ga Umar bin Al-Khattab ya tara rairai haka, ya yi matashin kai da shi da ‘yan bulala shi riƙe ga hannun shi, ya kwanta haka ana kwana. A'a, ko da ya zo a bayan shi ya ga kwana yake yi sarran shi, kuma babu kowa tare da shi. To nan kamin ya mai magana aka ce sai da ya jima yana mai kirari. Shi sa wato wani sha'iri na Laraba ya ɗauki wannan ma'anar ya ce ya marra'a umaran taksuhu burdatuhu wa zaitu udumun lahu wal kuhu ma'awahu. Ya kai wanda ya ga Umar bin al-Khattab taksuhu burdatuhu, dan bargon shi ya lulluɓe da dan bargon shi, wa zaitu udumun lahu, mai shine yake miya da shi, wal kuhu ma'awahu, bukka ita ce gidan shi, nan yake shiga ya shige, bai da wani gida na alfahari. Ya ce shi kuma sai ya tuno da ya hatazzu Kisra ala kursiyi, ga Kisra can yana ta gishiga kanshi yana girman kai sama kujerar shi ta mulki.
Farakan min ba'asihi, saboda jin tsoron wato bala'in shi, wa mulukun Rome, duk sarakunan Rome ta kashahu suna jin tsoron shi. Wannan kuma al-ma'ruf ya ce shi kuma wara'a sahiba Kisra idra'a umaran bainar ra'iyyati utalan wa huwa ra'iha wa ahduhu bi mulukil fursi anna laha jundan minan nasi wal ahrasa tahmiha. Fara'a minhu al-jalalata fi asma ma'aniha faqala qawlata haqqin asbahat mathalan wa asbaha al-jilu ba'da al-jili yarwiha. Aminta lamma aqamta al-adla bainahum fanimta nawma qarir al-aini haniha. Da haka cikin kirarin da ya mai ya ce ka ji daɗinka saboda ka yi adalci, dole ka yi kwananka inda kake so ka huta, ba ka jin tsoron kowa, ba ka zalunci kowa ba, balle ka ji tsoron wani ya zo ya tare ka ko ya buge ka. Sai ya tuno da shi sarakunan su saboda zaluncin su da rashin adalcin su, yanda ake tsaron su, sai ka ga dubban mutane ke tsaron su. Duk in ka ko wucewa ka zo sai ga ana ta hararan ka ana mazurrai, baka masu komi ba kawai saboda zalunci da rashin adalci. Amma yau ga wanda yake shugabancin duniya gaba ɗaya, yana iya tura saƙo ga duk wanda ya ga dama a duniya ya ce yana kiran shi ko ga sunan tahi, hankali ya tashi. Amma yanzu gashi nan ƙarƙashin inuwa ya tara rairai, ya yi kwance, kuma yana kwana irin na wanda ke cikin kwanciyar hankali ba wanda yake cikin tashin hankali ba. Ya ce ka yi adalci, dole ka samu aminci ka yi kwananka inda kake so. To kaga wato haka musulunci yake, da kaɗan kaɗan ya fara. Manzo Allah sallallahu da shi kaɗai Allah ya turo annabi, ya fara kiran mutane suka zo sannu sannu suka taru. Irin wannan ma'anai ta cewa sun taso ba su da ƙarhi, Allah ya faɗi ta cikin Alƙur'ani kwatankwacin yadda ya faɗi wannan misalin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wazkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nas. Ku tuno lokacin da kuke ‘yan kaɗan masu rauni a bisa ban ƙasa, kuna jin tsoron ma mutane su zo su yi maku bugu guda. Fa'awakum wa ayyadakum bi nasri, Allah ya baku makoma, Allah ya ƙarfafa ku da taimakon shi. To haka wato musulunci ya fara da sannu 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 har inda aka kai Allah ta'ala ya sifanta musulunci da cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, har inda Allah ta'ala ya ce fala takhshawun nas wa khshawun. Sannan yau kawai ba ka ku ji tsoron mutane, ku ji tsoro na ni kadai. An kai inda ba a jin tsoron kowa sai Allah. Babu wani mutum wanda ya isa ya nuna musulunci da ɗan yatsa kuma ya kwana lahiya. To Allah ta'ala ya ce haka misalin su ya kasance, liyaghiza bihimul kuffar. Wannan sifai da Allah ya sanya annabi ya taso cikin rauni, suna da adadi kaɗan, suka yi ta ƙarhi, suka yi ta ƙarhi har suka zama masu ƙarhi, suna ‘yan kaɗan suka yi ta ƙaruwa, suka yi ta ƙaruwa har suka zama masu yawa. Allah ta'ala ya ce da gangan ya tsara su haka liyaghiza bihimul kuffar, domin ya bakanta wa kafirai rai da su. Saboda in kafirai suka ga yadda suke da tauri da riko ga addinin su, ransu ya ɓace, su ji haushi, su ji kunci. To Allah ta'ala ya ce haka ne. Don haka wannan aya Imam Malik Allah yi mai rahama ya buga hujja da ita akan cewa duk wanda yake kiyayya da sahabbai, da kaji cikin zuciyanka akwai kiyayya da sahabbai, to wannan ayat ta shahe ka, in ji Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah yi mai rahama. Ya ce domin Allah ta'ala ya ce shi ne ya tanadi sahabbai da tanadin da ya ga dama, kuma ya yi masu wannan tanadin ne li yaghiza bihimul kuffar, saboda ya bakanta wa kafirai rai da su. Kenan sai nuna ashe da inda ka ji bacin rai kan wani sahabi to kana ciki. Kamar yadda asalin Imam Malik ya faɗi haka, tambaya ce aka zo aka mai, mutum ne yake jin haushin wasu sahabbai har yake zagin su. Sai ya ce ai duk wanda aka wayi gari yana jin haushin wani sahabi to wannan aya ta shahe shi, domin Allah ta'ala ya faɗi cewa shi ya tanadi sahabbai, ya sanya su suka zamo masu ƙarhi, suka kewaye annabi, suka kama ma manzon Allah. Allah ta'ala ya faɗi cewa ya yi masu haka ne domin su ɗora fusatar da kafirai suna bakanta musu da rai. To shi yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dama ma sun tabbatar da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Yace na rantse da wanda raina ke ga hannun shi, da ɗayanku zai ciyar da dutsen da ya kai girman dutsen Uhud na zinariya, a ce kana da zinariyar ta kai girman dutsen Uhud, ka zo ka yi ta sadaka duka ka rarrabe. Manzon Allah ya ce ba za ka kai mulu guda ba wanda sahabi ya ɗauka ya ba da na sadaka, kai rabin shi ma baka kai ba. Saboda kamar yadda Allah ta'ala ko cikin sahabban ma ai ya ce la yastawi Minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, wanda ya ciyar da dukiyan shi lokacin tsanani, lokacin wuya, ba ya zama ɗaya da wanda sai bayan musulunci ya samu ƙarhi, bayan komi ya daidaita, sannan shi ya zo ya ba da, kuma a ce duk ɗaya ne su, ba ɗaya suke ba. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, minhum, daga cikinsu. Daga cikin suwa? Sahabbai. Kenan da aka ce minhum ana nihin akwai wasu cikinsu wanda ba su imani ba suka aikata aiki na ƙwarai? A'a, nan minhum wannan malamai suka ce min wannan jinsiyya ce, ba tabi'idiyya ba. Abinda ake nihi, Allah ya yi masu tanadi gaba ɗayansu, amma sai aka ce minhum don a nuna ba wai cikin wata ƙungiya ba ko cikin wata jama'a ake zance, a minhum dai cikinsu dai su sahabban ake magana. Don haka wannan min tabi'i wata jinsiyya ce ba tabi'idiyya ba, kwatankwacin ta kwatankwacin min wadda ta zo cikin faɗin Allah ta'ala, fajtanibur rijisa min al-awsan. To nan da ya ce min al-awsan na nihin wasu gumaka ne banda wasu, kaga baya nihin haka nan. Wannan ita ma min ce wadda take nuna jinsi, kamar an san cewa akwai rijis cikin kafirci, akwai rijis cikin bautar gumaka, akwai datti cikin wato zina, akwai datti cikin moɗi, akwai datti cikin kaza, amma wanda ake son ku nisanta min al-awthan. Kenan sai ya zama min wannan tana nuna lil jinsi ce ba lit tab'id ba. To haka ita ma wannan min take nihi a nan, wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan, Allah yayi alƙawali ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai a cikin sahabbai, maghfiratan, Allah ya masu alƙawalin gafara ta musamman, wa ajran azima, da lada mai girman gaske. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma tare da ma'aikin Allah a cikin aljanna. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.